Allah ya kori Yahuda da Nasaru. Annabi ya taba kore su. Sai wani ya zo sake kore su, ya kace baka ji ba daɗi, da kun yi zamani da annabi da ka yi gaba, da ka koma wani wuri kana gaba. Wai wani malami ne, wai kuma har shugaba ne na addini. Ai mu yanzu ba ruwan mu da Nijar, zai sa maka muna ruwan mu da kai. Mu mun gaya maka, to bari mu gaya muku. Mu fa ba mutum ba muke so ko muke ki. A'a, wane dan jam'iyya kaza, wallahi ban mu kinka, ban mu san ka. Amma kun san wanda muke ki? Duk wanda a ran shi yake ganin demokuraɗiyya alheri ce, to muna nuna maka ba alheri ba ce. Cire wannan abin daga ranka, addini ne alheri ba demokuraɗiyya. Kuma demokuraɗiyya ba ta haɗuwa da addini, kishiya addini ce, kafirci ce zalla. In ka ce demokuraɗiyya ba kafirci ba ce, to kafirin ne kake so ka zama. Da haka mu ko ana mulkin demokuraɗiyya, mun sha gaya muku mu mukin demokuraɗiyya, ko mu gaya muku tsakaninku da Allah. A wanda da soja ne ya zo muka taɓa cewa mun san demokuraɗiyya? A'a, mun sha faɗa a nan, mun sha faɗa a wani wurare, muka ce Allah ka ka bala'in da zai rusa demokuraɗiyya. Allah ya karɓa addu'a mu gani. Ba ma demokuraɗiyya ba, har uwayen gidanta sun tai. To ita wannan demokuraɗiyya ita ce ba mu. Domin in dai demokuraɗiyya ce wadda Turawa suke ba da umarni a cikinta, wallahi tallahi babu wani ɗan Nijar da yake da mutunci ko ɗan Afirka. Ita Turawa suna ɗora yaransu ya biya musu buƙatunsu ba buƙatunku ba. Dalili na shi ne, lokacin da aka yi zanga-zanga a Najeriya, hafsan hafsoshin Najeriya caye mu sojojin demokuraɗiyya ne, mu demokuraɗiyya muke karewa. Kuma wallahi gaskiya fara. Domin sojoji ya ɗauko da makaman yaƙi ya hana aka yi zanga-zanga, ya kashe masu zanga-zanga. Don kadda demokuraɗiyya ta sami aibi, ta sami targado, ta sami matsala. Gaskiya faɗi ko ba gaskiya ba? Kaga ba sojan Najeriya ba ne, sojin demokuraɗiyya ne, yana kare demokuraɗiyya. Kuma 'yan Najeriya kashi 98 a cikin 100 ɗinsu sun gaji demokuraɗiyya, kuma demokuraɗiyya ta cuce su. Mutumin da demokuraɗiyya ta kashe, in ta raya mutum ɗaya sai ta kashe mutum 50,000. In ta ba mutum 1,000 jari sai ta ƙwace jarin mutum 100,000. Haka ne? Bayan ya murkushe zanga-zanga, sai ga wannan Halilu Sububu ya turo yaran sun kama sarkin Gobir a ƙasar Gwaranyo, kilomita 48 da birnin Sakkwata, inda yake da barikin soja, bataliyar soja sama da 2,000 da kayan yaƙi da jiragen yaƙi. Tsakaninsu da inda aka riƙe sarkin Gobir kwana 20 da wani abu. Ana waya ba a je ba aka karɓo shi, kilo 48 bai kai ba 50. Da yake sojin demokuraɗiyya ne, saboda ita wannan kama sarki da kama talakawa da hana noma da kashe su, sace arzikinsu, su Turawa ne uwayen demokuraɗiyya suka yarda da wannan, su suka ce a yi. Kaga sai ya kare, bai kare 'yan Najeriya ba, amma ya kare demokuraɗiyya. Ya faɗi gaskiya ko bai faɗi ba? Wai da ya zo don ya rena hankalin mutane, wai to za mu mai da ma'aikatan mu Sokoto, da shi da ministan tsaro. Kaga abin da suke ni, abin da masu ba 'yan ta'adda labari ne suka yi. Dama in an me ba labarin ɗan ta'adda, idan kaga sojoji za su wuta, sai kai waya ka ce wallahi ga soja nan an shirya da kaza kaza, ku bace daga wannan wurin. Ba shi ba ne ake faɗi abokin sirrin su? To sai ka ce za mu je Sokoto rana kaza, za mu kashe su. Shi wanda ka faɗa ɗin ya ji mahaukaci ne tsaya kamar kuna. Kaga ministan tsaro da shi shugaban hafsoshin Najeriya yana ce ma 'yan ta'adda yaran shi su gudu ga su nan. Kuma da suka zo kwanan su ɗaya ta suka koma. Kun ba su kama ba ko ba su kashe. Duk bidiyon da ga suna nunawa, wani ma na wata ƙasa ne, wani ma kisan gillar Rwanda ne aka ɗauko suke gwada muku, sai mai da kuma haukata. Kuma wai da aka zo, wai ministan tsaro ke cewa na sa miliyan 20 a kamo mini shi, shi kuma ya saya mishi mota. Da za ka ba shi mota ina ko gamu? To wannan shi ne demokuraɗiyya, a kashe ku a ce raya ku aka zo, a zagi addinin ku a ce an ba ku yancin addinin ku, a rusa masallacin ku a ce an ba ku izini, a kawo muku addinin ƙarya a ce an ba ku kowa izinin addinin shi.
Duk abin da aka gaya maka a demokuraɗiyya ƙarya ce. Na ji Amerika tana cewa ai ni ai mutanen Sahel Rasha ce ta musu ƙarya. To ni so nake ka samo ƙaryar Rasha ɗaya, zan biya ka da ƙaryar Amerika 200. Duk ƙaryar Rasha ɗaya, ƙaryar Amurka 200 zan baka a madadin ɗayan wannan. Ka mini ƙasar da Rasha ta watsa ƙwaya ɗaya a duniya, in kama ƙasa 10 a madadin ta wadda Amurka ta watsa. Ka mini mutanen da Rasha ta kashe da gangan a ƙasarsu, ni in gaya maka adadin mutanen da Amerika, shugabanni da talakawa da maza da mata, wanda Amerika ta sa a kashe. Amerika ce za ta ce ma ni maƙaryaci. Innal ladina yuhaduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Allah ce za mu wulaƙanta su kamar yadda muka wulaƙanta kafiran da suka wuce gabanin su. Wa qad anzalna ayatin bayyinatin. Allah ya riga ya sabka muku ayoyi bayyanannu. Walil kafirina azabun muhin. Duk kafiri yana da azabar wulakanci, sai Allah ya wulaƙanta shi a duniya. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min alkhairi mimma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a natubu ilayka. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، واليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل له الجنة مأوانا ومصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف ويخافك ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا نيجر، اللهم آمنا في أوطاننا نيجر، اللهم آمنا في أوطاننا نيجر، وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتقاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما بين أيدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ومن تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك الله بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر الكافرين والكفرة يا رب العالمين. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم انصرنا عليهم، اللهم انصرنا عليهم، ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.